Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ni dai sunana Muhammad Tukur Ibrahim Safana. An haife ni a shekarar 1977 a garin Mani, a lokacin mahaifina yana secretary na Mani Local Government. So na tashi kuma lokacin da na fara primary school ɗina, na fara a 1982 a nan Yusuf Ɗantsoho Primary School da ke Kaduna, a nan unguwar Rimi. So daga nan wurin 1987 sai aka samu jihar Katsina, aka ƙirƙiro jihar Katsina. So wannan ya sanya muka dawo jihar Katsina muka zo. To wannan ya sanya na bar wannan makaranta, na dawo kuma na zo na yi joining Katsina Steel Rolling Staff School. So a nan ne na gama a shekarar 1989. So daga nan na tafi secondary lokacin Unity School Malumfashi tsakanin shekarar 1989 ɗin zuwa 1991. To daga nan bayan da muka yi a JSS, sai na tafi Federal Government College Daura, na gama a shekarar 1994. 1996 na tafi Isa Kaita College of Education, na je na yi abin da ake kira IJMB. To da na yi wannan jarabawa na ci, sai na samu admission a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto a shekarar 1997. Na je na karanta BSc Economics. So na gama a shekara ta 2000. A lokacin da na gama na tafi Ogun State, aka tura na je na yi service, wato NYSC. A lokacin da na shekara ɗaya can, na gama 2002. 2000. So da na gama 2002 sai na dawo, sai na fara kasuwanci. Dan a lokacin nan muna da ɗan view na cewa ya kamata mutum ya ɗan samu abin da yake yi da ka zauna gida ya zama na cewa komi sai ka je ka ce a maka. So wannan ya sa muka fara tunanin me za mu riƙa yi wanda za mu riƙa samun ɗan abin da zai shigo wanda za ka kula da kanka har kai ma 'yan uwa da dangi. To ana nan ana nan, 2004 sai na samu aiki da hukumar inshorar lafiya ta ƙasa, wato National Health Insurance Scheme. Bayan kuma wannan shekarar ne na yi aure. To kusan lokaci guda da aure na da samun aikin, lokaci guda na same su. To bayan da aka yi wannan, na fara aiki a nan Kaduna Zonal Office. So lokacin da na fara aiki Kaduna Zonal Office, lokacin ne ake ƙoƙarin ma a fara registration. So a 2005 lokacin ne sai aka zo aka fara registration na waɗanda za su amfana cikin wannan shiri na hukumar inshorar lafiya ta ƙasa. To ni kuma a daidai wannan gaɓar sai na nemi in tafi in ƙaro karatu. A lokacin na samu admission a wata makaranta da ke Cyprus wadda ake kira Eastern Mediterranean University. Na tafi a shekarar 2005, na yi graduating a shekarar 2007, wato shekara 2 na yi. A lokacin nan na yi obtaining masters a business administration. Lokacin da na dawo, dama kafin in tafi na rubuta ma hukumar inshorar lafiya cewa zan tafi ƙarin ilimi, suka bani damar in tafi. Da na dawo na yi reporting, sai suka tura ni jihar Kaduna. Ban yi wata 6 ba jihar Kaduna, sai ga wani sabon tsari ya fito wanda ake tunanin za a ba mata masu juna biyu da yara na ƙasa ga shekara 5 kamar kiwon lafiya kyauta. To sai aka ce za a yi piloting, tunda abu ne sabo, bari a zaɓi jihohin da za a yi wannan. Sai aka zaɓi a nan Northwest, sai aka zaɓi Sokoto. Lokacin da aka zaɓi Sokoto, sai aka zaɓe ni domin in tafi in zauna in tabbatar da cewa wannan shirin na kafa shi kuma ya yi aiki yadda ya kamata. Wannan ya sanya na koma Sokoto da aiki, na je na fara. Wannan program ɗin an yi launching ɗin shi a shekarar 2009. To a lokacin na haɗin gwiwa ne da Millennium Development Goals, wato office na Senior Special Assistant on the MDGs 4 and 5. To lokacin muka zo muka fara wannan aiki, aka official launching, muka fara tsakanin 2009, 10, 11, 12, 13. So a wannan lokacin da yake mu muka fara aikin, takarda aka ba mu ta blueprint, muka je muka fara. So nan muka riƙa tsamo irin tsaiko da sauran matsalolin da wannan Tsarin yake ciki. Wanda daga nan duk sanda muka zo quarterly reports da annual reports, za mu rubuta cewa to ga inda ke da matsala, ga kuma recommendation. So a wannan lokacin hukumar inshorar lafiya ta tsaya ta diba wa'annan tsaiko, wa'annan observations da muka yi, ta zauna kuma ta yi amfani da recommendations ɗin da muka ba da, aka gyara program ɗin. Da aka gyara, sai ya zama na cewa a wannan shekara 2011-2012 ya zama na cewa Najeriya, wannan impact ɗin wannan aiki da aka yi ya yi tasirin da sai da ma aka kira shi shugaban inshorar lafiya na ƙasa a lokacin, Dr. Muhammad Bawazir Dogo, ya je Tanzania ya anshi award na cewa Najeriya ta zama best wurin reduction na maternal and child mortality. To based on the analysis da aka yi, sai aka gane cewa wannan aiki da muka yi Sokoto yana ɗaya daga cikin abin da ya kawo wannan nasara ga ita wannan hukumar inshorar lafiya. To daga nan sai kuma jihar Kebbi, su ma sai suka ga suna son su ma su zo a cikin shirye-shiryen expanding, kamar yadda na gaya ma pilot project ne, a faɗaɗa. Saboda haka Kebbi sai suka sa interest, Kebbi State, jihar Kebbi, cewa su ma suna son a je a yi masu, ya zama na cewa suna cikin waɗanda suka samu benefit cikin wannan shirin. So wannan ya sanya aka ɗauke ni daga Sokoto aka maida ni Kebbi. So a Kebbi da muka je muka zauna muka ci gaba da tsarin nan. To daidai wurin kuma sai aka sake zuwa kan gaba. Muna cikin shirin tsarin nan, hukumar inshorar lafiya ita kuma ta kawo wani blueprint na cewa jihohin ƙasar nan gaba ɗaya ya kamata a ce su ma sun ƙirƙiro irin wannan hukumar inshora ta jihohi. Saboda mu ga yadda za a yi ko ina a samu a yi rijistar kowa, ya zama na kowa ya samu ingantacciyar kiwon lafiya. So wannan ya sanya daga Kebbi aka ƙara bamu wani mandate na cewa mu je mu zauna da jihar Kebbi, mu zauna da shi gwamna da sauran executive council da legislative council, mu kwatanta musu amfanin su su zo su ƙirƙiro irin wannan. To alhamdulillahi, a yau saboda wannan kamfen da muka yi, kusan ba jihar da bata shiga wannan tsari ba, wanda a nan Katsina shine aka ƙirƙiro wannan hukumar taimakekeniyar lafiya ta jihar Katsina, wadda ita ce Katsina State Contributory Healthcare Management Agency, wadda yanzu haka ni ke riƙon wannan hukuma. To bayan da na bar Kano, bayan da na bar Kebbi, sai kuma aka maida ni Kano. Lokacin da na je Kano, kusan shekara ta 10 tsakanin Kebbi da Sokoto. To sai na koma Kano. Kano da na koma a 2017, sai na je na tadda can ma ana ta ƙoƙarin yadda za a yi wannan aiki na contributory a saita, ya zama na cewa duka jihar Kano ita ma ta shigo cikin tsarin nan, an yi da abin da ya kamata. To wannan ya sa ma su hukumar taimakekeniyar lafiya ta Kano ta sa ta nemi a ba da wasu ma'aikata na hukumar inshorar lafiya don su je su koya wa ma'aikatansu aiki. To wannan ya sa aka zaɓo ni, aka turanta da wasu abokan aiki na, muka je wannan Kano State Contributory Healthcare Agency, muka yi wata 3. A lokacin nan suna da ma'aikata wanda aka yi deploying daga jihar su, sai muka zauna muka koya masa aikin nan, muka nuna masa yadda aikin nan ke tafiya da yadda ya kamata a yi shi. So bayan da na yi wata 3 a nan, sai aka yi recalling ɗina, na dawo office na ci gaba da aiki na. Amma duk da haka ina leƙawa, ina ganin ya abubuwan suke tafiya. Duk sanda suke da wasu matsaloli, sukan kira mu, mu je mu zauna mu ba su shawara, mu aza su bisa hanya. To yau Kano Contributory Agency zaune take bisa ƙawahunta. An yi launching program ɗin shekara 2 da suka wuce, kuma duk abin da ake nema na tabbatar da samun ingantacciyar kiwon lafiya an same shi. Wato magana ta contributory magana ce ta ka kawo naka, in kawo nawa, a zuba su cikin ƙwarya. To da aka ce contributory healthcare, ana maganar cewa mu zo mu yi karo-karo, mu samu ƙwarya mu zuba kuɗin nan, ko mu ce asusu. In muka zuba kuɗin nan, cikin waɗanda suka kawo wa'annan kuɗi suka sanya, contributors kenan, ran da wani bai lafiya, to zai je asibiti, za a tsakuro cikin kuɗin nan a biya mashi kuɗin asibiti. Dalilin haka kuma akwai abin da muke kira baseline assessment survey wanda aka yi, muka gane cewa da yawan mutane idan ba su lafiya, abin da ke fara zuwa masu a rai Shin muna da kuɗin da za mu je asibiti? To yawanci za ka ga babu, ba a samu. To wannan sai ya sanya mutum ya tai kemis kawai ya je ya ce a bashi Panadol ya sha, ko a bashi wasu magunguna wanda kila ma magani da ma ake ciwo daban. Ko kuma ya zamana cewa kila kawai an tafi an je an samu 'yan sauyu ko wasu itace a jiƙa a sha, wanda wannan zai iya maka illa ma ga cikin abin nan in ba a sha shi yadda ya kamata ba misali. To wannan ya sanya muka ga mu zo mu zauna mu ƙirƙiro wannan tsari wanda kowa zai contributing, ma'aikatan gwamnati za su iya shiga ciki, waɗanda ba su da aikin gwamnati za su iya shiga, waɗanda ke aiki da kamfanoni misali. Sannan kuma ƙungiyoyi haka na masu ƙwadago, kamar masu jigila, kamar masu Union of Road Transport Workers haka, kamar manoma, kamar masunta, da duk wasu masu sana'o'i wanda suke da ƙungiyoyi za su iya zuwa su ma su zo su haɗu su zauna su diba, sai su yi rijista. In suka yi rijista, to akwai abin da ake ba da as contribution, sai a tara. To duk da mutum bai lafiya zai je asibiti sai ya sha magani kyauta.